Alaikum. Wallahi na iya haƙuri na kasa haƙura akan menene? Talaka ba shi da yanci. Talaka mu je mu sha wuya, mu sha rana, mu bi layi, mu zo mu nemi mu zaɓi wanda muke so, sannan ana nema a rena mana hankali a murɗe. Shikenan sai ku dinga zaɓen kanku da kanku akan menene? Su kansu yan adawa sun riga sun san Abba Gida Gida shi ya ci. Duk duniya an san Abba Gida Gida shi ya ci. Yanzu dan zalunci kuna so ku murɗa zaɓe, kuna ce a sake zaɓe. Dubu za a sake, Abba ne zai sake ci insha Allahu rabbi. Wallahi ba isa a murɗe mana zaɓen mu ba. Shikenan talaka ba shi da yanci, an rena talaka, an rena talaka, ba a san mutuncin mutum ba. Eh, wannan shugabannin nan, Baba Buhari ya ce duk wanda ya saci akwatin zaɓe a harbe shi, amma da dara ta ci gida yanzu shiru kake ji ana nema a murɗe mana zaɓe. Wallahi a bamu a huta. Kowa ya san Abba Gida Gida shi ya ci wannan mulkin. Wallahi Allah Abba ne ya ci. Wallahi ba isa a murɗe mana ba. Sai ku zaɓi kanku da kanku. Nan aka kama mutanen nan dumu-dumu da 'yan sanda aka kai su.
Kano na Abba Gida Gida ne. Duk wanda ya shiga hakkinmu, Allah ka shiga hakkinsa. Duk wanda ya ce zai shiga rayuwarmu, Allah ya shiga rayuwarsa. Duk wanda ya ce zai shiga yanayin mu, Allah ya shiga yanayin shi. Kano na Abba Gida Gida ne. An ce sai an sake yin zaɓe, to duk wanda ya ce ya fasa yin zaɓe, Allah ka sake mai tunanin shi da ra'ayin shi. Yan iska kawai wulakantattu, dole sai kun shiga rayuwar mu. Ba kwa hakkin talakawa ku, ba kwa jin hakkin talakawa, ba kwa gudun rayuwar talakawa ku, ba kwa gudun baki. Baki ba wani abu ne. Dole mutum sai ya ci gaba da wannan harkar. A cikin zaɓen nan aka haife shi, ba wanda aka halicce shi ko aka haife shi a cikin zaɓe. In Allah ya yarda Abba Gida Gida shine gwamnan Kano. In Allah ya yarda ni ba ƴar Kano bace, amma in Allah ya yarda ni Abba Gida Gida nake so. Sai an yi magana wannan, kowa ya fito ya mata rashin kunya, kowa daga wannan ya ce an ce dan kuɗi yake so, sai wannan ya ce dan kaza. To duk wanda ya san shi cikakke ne, idan an sake zaɓa, idan Allah ya bashi wani ya ansa. In Allah ya ba mutum abba, wanda ya isa wallahi ya ce ba zai bashi ba. Kawai kun shiga rayuwar mutane, ku ba kwa tausayin talakawa, sai dai kawai a jima mutane wani mulkin mallaka. To in dai Abba Gida Gida bai ci ban, Allah ya da sojoji za su ansa wannan mulkin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah muna jaddada godiya a gare ka. Mamaki ya kai matuƙa a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano, malamanmu da kakanninmu, 'ya'ya da iyayenmu, mun zira ido mu ga ta yadda za a iya murɗe zaɓen nan na PDP zuwa APC. Shakka babu, mamaki yana ƙaruwa a fuskata idan na tuna lokacin da aka ce ɗan takarar nan Abba an yi kansa ɗan takararsa. Yau ga shi da shi aka yi takara. Aka dawo aka ci, aka ƙi gabatar da zaɓe, aka yi ta nannage, aka yi ta nannage, a zaga nan, a zaga nan, a zaga nan, a zaga nan. Yau ga shi kwana biyu ana ta abu ɗaya. To yanzu an ɗaga, in ma za a sake zaɓen Kano gabaki ɗaya, ƙwanmu da kwarkwatan mu Kanawa waɗanda ma ba su yi zaɓe ba, za mu zo mu dangwala wa Abba. Amma dai muna jira mu ga ƙofa da hanyar da za a fito don ƙwace zaɓen nan. Muna jinjina ga hukumar 'yan sanda, Allah ya saka muku da alkhairi, aikin ku yana kyau. Ire-iren talakawa irin waɗanda aka kasa juya tunani da ra'ayinsu tun a shekara ta 2003 da kuma shekara ta 2007 da shekara ta 2011, har Allah ya cika musu burinsu a cikin shekara ta 2015. To irin waɗannan talakawa ra'ayinsu baya canjawa akan abin da suke so. Sannan ina jaddadawa 'yan siyasa su sani cewa kwana 1440 na rayuwar mulki, wanda ya ba da shekara 4 daidai, su ne kwanakin masu mulki. Amma a cikin wayannan kwanaki 1440, wayannan kwanaki, to rana ɗaya ce jal ta talakawa waɗanda suke zuwa su yi zaɓe. Ita ma ranar ba romo muke sha ba, zuwa muke mu bi layi mai jeren giya a rana, mu sha ƙishirwa da rana don mu zaɓi gwaninmu. To babu demokaradiyya in har ba za a zaɓi 'yanci ba. Zaɓin 'yanci ya sa muka tabbatar da Janar Muhammadu Buhari yau a gadon mulki, muka jajirce, wasu mu sun rasa rayukansu da lafiya.